Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Afirka Gari Ya Waye a daidai wannan rana ta Juma'a daga nan gidan talabijin da wato na Kaftan TV da ke nan birnin tarayya Abuja. Shirin ke zama kai tsaye wanda ni Yahya Hassan Iyatawa ke jagoranta tare da ɗan abokin aiki
Kunanzan Joseph. To jama'a, assalamu alaikum.
To da shi za mu kasance a daidai wannan rana, wato 21 ga watan Rajab shekara ta 1445 hijirar ma'aiki, wanda kuma ya daidai da 2 ga watan biyu shekara ta 2024. To Malam Joseph, barka da wannan safiya.
Barka dai, Malam Iyatawa.
Gida, gajiya, ayyuka?
Gida alhamdulillah.
To ina ganin dai kusan manyan labaran da za mu tattauna kansu wanda suka ja hankali tun daga jiya haka yau, akwai batun da ministan yaɗa labarai Muhammad Idris Malagi fito ya bayyana cewa da gwamnatin tarayyar Najeriya ba ta ɗauki matakin cire tallafin man fetur ba tun da farko, da tsanani da ukuba da ake ciki a Najeriya ta linka, inda bayyana cire man fetur maslaha ce kuma ya kawo sauƙi ga al'ummar Najeriya. Sai batu na biyu kuma, za mu duba yadda 'yan kasuwa a Kantin Kwari da ke jihar Kano suka yi gangami, suka yi addu'a, wato dangane da matsin rayuwa da matsin tattalin arziki da kunci da abubuwa suka bayyana cewa ya gagar talaka. Aka tare aka yi addu'a ta bai ɗaya don neman sauƙi daga Allah Maɗaukakin Sarki. Sai kuma batu na uku, za mu duba yadda wato ƙungiyar 'yan canji ta bi umarnin uwar ƙungiya ta rufe dukkanin shagunanta a birnin Abuja da ma sauran jihohi da take da rassa na wato daina harkokinsu na bayar da canji, inda suka ce dalar ta yi ɗan karen tsada da abin ba zai yiwu ba, za su iya ci gaba da gudanar da wannan harkoki ba. To waɗannan su ne batutuwan da za mu ɗan tattauna da su kafin mu je ga ɓangarorinmu na shirye-shirye na musamman da muke ɗauke da su a cikin filin. To Joseph, kaji manyan labaran kusan da dai na tsinto wanda za mu duba. Bari mu fara da na farko. Kaga yadda shi ministan yaɗa labarai ya bayyana cewar duk da 'yan Najeriya ka san ana ta ganin kamar cire tallafin man fetur ɗin shi ya riƙe ta kowane malejin abu na a ƙasar nan ta Najeriya.
Sai kuwa.
To amma ya fito ya bayyana cewar cire tallafin man da aka yi shine maslaha, kuma da ba a cire shi ba da yanzu ba a san irin ƙalubalen da aka fada ciki ba ko matsalar da aka fada ciki.
Sosai.
Kai ganin kana ganin lalle cire man fetur, cire tallafin man fetur da shugaba Tinubu ya yi matsala ce ga Najeriya, ko dai ba ku goyi bayan wannan bayanin ba shi na ministan yaɗa labarai?
Ka san dai ni tun farko ban yadda da bayanin cire tallafin mai ɗin nan ba. Sau da yawa da kamar sun fito ma al'umman kasa sun ce masu faga abin da ake ciki, da kamar sun fahimtar da kowa a san cewa eh, ga abin da cire tallafin nan zai kawo ma mutane, da ya zama da sauƙi. Amma kawai farar ɗaya shi shugaban Baba Buhari da ya kafin tafiyarsa shi ne ai kasan ya fara kawo maganan tallafin nan, sai shi shugaba Tinubu ya zo daura a kai. Kasan da kaman dalili, da kaman an gaya wa mutane ga abin da za a yi, da kowa zai zama da shiri cewa eh, har in an cire tallafin nan ga abin da za mu yi, ga abin da za mu yi. To ba a gaya ma jama'a cewa ga yanda yake.
Amma kamar shiri, kana ganin 'yan ƙasa ne za su yi shiri za a cire tallafin man fetur, ko gwamnati za ta yi shiri da ya tanadi za ta cire tallafin man fetur?
Kasan gwamnati ne za su yi. To amma kasan yana da kyau cewa ka gaya wa wanda abin zai affecting din shi sosai, wato mu jama'a kenan, wato mu al'umman kenan gabaki ɗaya. Ka san kamar zuwa asibiti ne ai, ba za ka bi ka je ka ce ma wannan za a maka aiki yau, za a maka operation, ai sai ka prepare mutum din tukuna kafin za ka ce to wannan ciwon da kake da shi fa ga abin da ya kamata a yi. To kai ba ku yi haka ba, kun zo kun ce eh, mun san cewa gwamnati suna biyan kudade don su sassauta mu al'umma da muke nan, sannan kuma ana biyan basussuka a can, ana ansan kudade, ko kuma ana biyan basussuka don ana sautata mana da kuɗin man da muke biya. Da lita ai 195 ne ai, ko 98 ne ma. To in sun ba wa mutanen da ke Najeriya haka, an sar mana da shi haka, sai su kuma ya zamanto cewa su suna biyan basussuka ne. So ya kamata wai a cire tallafin nan gabaki ɗaya don komai ya zama daidai. Amma cire tallafin nan da an yi, gaskiya ni ban ji daɗin shi ba, don ni da kai ne muna jin wuyan nan yanzu. Su a inda suke ai su ba sa jin wannan zafin da mu muke ji.
To amma ba ka gani kamar sun gwada wai biliyon kuɗi? Akwai rahoton da na gani lokacin kusan duk rana ana kashe wajen miliyan dala mai kusan ta kai biliyan wadda ake kashe, wato kusan miliyan kuɗaɗe na amince adadin wanda ake kashe a kowace rana wajen biyan wannan tallafi, wanda yana ga cikin abin da suka bayyana cewa ba su iya ci gaba Da biyan wannan tallafin fetur, shi yasa aka ɗauki matakin aka cire shi. To amma kuma akwai batun na miliyan kamar lita miliyan 65 wadda aka ce duk rana ana sha a Najeriya, kuma ana biya mata tallafin man fetur. Ba gani da an bincike ainihin hakikanin lita miliyan nawa ce 'yan Najeriya ke amfani da ita kowace rana, a ci gaba da biya a amfani da ita, wanda ana ganin cewa akwai kamar damfara da ake na almundahana kuɗaɗe a cikin tallafin man, da an duba wannan kila da ba a ce an hukunta kowane ɗan Najeriya ba, an cire wannan tallafi baki ɗaya.
Sosai kam. Ka ganda kaman wanda suke ba da shawara suna ba da shawara yadda ya kamata, da ba ma inda muke yanzu. Ban san ko ka fahimci abin da nake son gaya maka.
Me kake so ka ce?
Like, ka san in za ku ba da shawaran abu, ka make sure cewa kuna da mafita ga abin da ya kamata a yi. In an yi wannan abun haka, ga abin da za a samu a kai, ga abin da ga illan da za a samu, sannan kuma ga advantages din kuma. Ka san abin da ya kamata kenan a yi. To ba ku yi haka ba, kun zo kun samu a cikin damuwa. Kamar shi yadda Minister of Communication da yake magana cewa wannan this is the best thing da ya kamata a yi wa kasa. To kun zo kun daga price ɗin litan mai daga 198 ya biya haura zuwa 300, kafin 300 ma kawai sai ya shoot zuwa 600. Sannan kuma sai ka ce wannan is to the best interest na jama'an Nigeria. How is it the best interest na jama'an da suke Nigeria? Sannan kuma kar ka manta cewa suna biyan basussukan nan tun da har yau har gobe suna kan biyan basussukan nan.
Ana kan biya.
To duk da tallafin da aka cire, me ne aka
To ai wannan rarar kaga da aka cire tallafin man fetur din, sauran kuɗaɗen kasan Najeriya bashi ya kai mata haguya.
Sosai.
Ana gani bashi ya riƙe wayan ƙasar nan. An cire wannan tallafin, biliyon kuɗaɗe ne ake kashewa wajen biyan wannan tallafin man fetur, wanda kusan a kasafin kuɗi na shekarar 2022, kusan in ka buga kuɗin tallafin man kawai yana iya kwashe kaso 2 na bisa ukun kasafin kuɗin da aka yi na shekarar 2022 2023. To shi sa aka ce za a janye tallafin baki ɗaya, sai a koma a ringa biyan ba su saka wancan kuɗaɗen, saboda kada Najeriya ta nice cikin bashi. To amma abin tambaya shine, shi kusan tallafin man an ce kamar wasu sun yi kuɗi da shi, wasu tsiraru sun an wawashe dukiyar Najeriya, an yi kirin cewa ana kashe, kamar yanzu ka yarda cewa a Najeriya ana shan lita miliyan 65 kowace rana?
Da ban yadda ba.
Lokacin.
Ban yadda ba gaskiya.
To ka gani tun wancan lokacin shi kan shi ma Controller General na Custom, Kanar Hamid Ali, ya hito ce kusan lita miliyan 25 ana smuggling ɗinta, ana fita da su zuwa wasu ƙasashen ƙetare kamar irin su Nijar da Chadi, wa'anda duk idan smuggle ake, kuma wannan man Najeriya ta biya mashi tallafin man fetur.
Tallafi. To kaga irin abin kenan. Ka san wani sai akan ce faduwan wani tashiwan wani, wani abu in ya zo waɗansu ne za su benefiting a gefe, sannan ku kuma da kuke gefe ku kuma za ku sha wuya.
To amma jisa abun duba, kai ka san yanayin tattalin arzikin mutanen Sadda man nan ma ya kai 195, mutane suna kuka.
Sosai. Sosai kam.
Gwamnati za ta cire irin wannan abu da yake da alaka da kowane ɓangare na rayuwar 'yan ƙasa, kuma a ce bata wani tanaji ba. Da kana ganin bai kamata a ce an ɗauki matakin da za a tsaftace ba, a gano lita nawa ce za a iya ba wannan tallafin, sannan a rihe a daina smuggling? An gwada cewa kusan wasu suka yi arziki da wannan tallafin, amma inda an tsaya an gano, gwamnati na iya ikon ci gaba da biyan wannan tallafi a adadin man da 'yan Najeriya ke sha a kowace rana.
Sosai kam. Kaga kaman shi yanda shi Minister of Communication ɗin ya ce Information, shi Muhammad Malagi, ya ce wai it is important cewa mu Nigerians ya kamata mu ga cewa abin da shi Tinubu ya yi daidai ne.
Information. Malagi.
To abin mu yana so mu gane yaya ne dan Najeriya zai fara ganewa, tun da yanzu ka ci abinci ma yanzu damuwa ne a gidanka, ya kake so a gane cewa abin da ka yi daidai ne? Kaga wayansu ƙasashen da yawa suna suna tallafawa al'ummansu.
Wato da kuma matakin da za a iya ɗauka.
In ma akwai abin da ya kamata, akwai abin da za su yi a kasa, za su ce to ya kamata mu samo ma wato citizens ɗinmu abin da ya kamata su riƙe jiki da shi kafin lokacin da season ɗin nan zai wuce. Ka san abin na nan kamar season ne, har in Allah ya yarda za mu zo mu like ya ne zan sa Zai zo komai zai zo ya wuce.
Ya wuce.
Amma to ba ku yi tanadin komai ba. Sun dinga maganan cewa za su yi palliative, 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 har yau har gobe palliative sun ma za ka zo ka ji cewa ma in an ba wani
Amma ba an ba jihohi, gwamnonin jihohi ba an ba su
in an ba ma gwamnonin ma baya kai ma shi wanda yake kasa. Wannan in an bashi shi zai zaro nashi, wancan ma zai zaro nashi, kuma hakan ma masu kuɗin ne suke zarowa. To kai kana ta zaro ma kanka azaba.
Kai ɗan kasa, kai kana can kana ta jira cewa ai gwamnati za ta yi kyau, gwamnati za su tana da mutu. Har yau har gobe mu ga tunawan da gwamnati suna mana ba. Har yau da gwamnati sun manta cewa akwai wanda ya kamata su dinga biya musu bukatunsu. Kaga da kamar cire tallafin nan sun cire shin, sannan kuma sun sassauta wa mutane, da ba wanda zai dinga complain kamar yadda muke yi yanzu. Amma gunaguni yanzu
Shi kai shi ana ganin tallafin inda ba don cin hanci da rashawa ba da mutanen mu suka kware wajen yin 419 da yin zamba cikin aminci da tafka almundahana, a zo a ce kamar kai yanzu nan zaka iya cewa ai kana da gidajen mai 10, za a baka tallafi na a ce tankuna guda 10, lita kamar miliyan 1 misali, kuma kila gidan man ka guda ɗaya ko biyu, amma saboda in kana da uwa gindin murhu sai a biya ka wannan kuɗi.
Sosai. Sosai kam.
Kusan inda babu corruption, babu cin hanci da rashawa, da gwamnatin na iya ci gaba da biyan tallafin man fetur.
Sosai kam.
Amma kuma saboda cin hanci da ake zargin wasu suna kwawushe dukiyar jama'a, ta wannan ya kai kuɗin sun kai adadin da baya da za a yi gwamnati ta ci gaba da biyan wannan tallafin man fetur ɗin.
Sosai kam.
Shi yasa suka ɗauki matakin cirewa, wanda kuma yanzu ga ya sa wuyan ƙasai an shiga dai cikin wani yanayi da su kansu hukumar abin na nema ya kare su.
Shiga dai ta hayyaci. Sosai kam.
To bari mu je ga batu na biyu, inda 'yan kasuwa a Kantin Kwari da ke jihar Kano suka haɗu aka yi gangami, aka yi addu'a dangane da matsin tattalin arziki da kunci na rayuwa da ake fama da shi. 'Yan kasuwar sun bayyana cewa ɗaya daga ciki akwai Hamisu Sani, ɗaya daga cikin 'yan kasuwar da ke wato Kantin Kwari, ya bayyana cewar yanzu farashin shuga da farashin shinkafa kusan ya gagari talaka. Buhun nan sun ya gagari talaka. Farashin shuga ana magana 75,000, shinkafa mai kyau 'yan waje ana magana 70,000.
Subhanallah.
Kuma sun bayyana cewar duka waɗannan an samu wannan matsalar ne saboda tsare-tsaren da wannan sabon gwamnati ta ɗauka ɗauka yi.
Tallafin mai ɗin nan ma musamman.
To hake ganin wannan, kana ganin 'yan kasuwan nan na Kano sun abin a ce faɗuwa ta dai zo zama, koko sun yi daidai da suka tattara abin ya kai ga dole a tare yanzu a koma a yi ta'addu'o'i ga an neman sauƙi wajen Allah?
Ka san wannan ba abun da za a ce faɗuwa ya zo daidai da zama ba ne. Wannan mu ne, musulmi ne, kristan ne, da wanda ma ba shi da addini, kowa ne yake shan wannan abun.
Kowa na shan shuga.
To kaga abun ya kamata cewa kowa ya zo yanzu a hada kai. Yanzu ba lokaci ne da za a saya wai ana samun damuwa, wannan addinin da wannan addinin kuna samun damuwa ba. Yanzu lokaci ne da ya kamata mu zo mu hada kai, mu zama ɗaya. Kuma ka san muryoyin mutane da yawa shine an fi ji.
Amma in kuka rarrabu,
In kuka rarrabu, waye zai ji da ku?
Su na saman za su yi ta shagalin.
Su na saman za su ta yin abin da ya kamata su yi, su bar mu da muke kasa. Kuma kaga cewa shuga abu ne da ake amfani da shi kusan komai. Haka yake da shinkafa. Kowane gida dai da ka shiga dai ka san cewa shinkafa wannan ya zama wajibi ne a ci shinkafa a nan gida. To yanzu har in an rasa abin da za a ci a gida, ya kake so al'umman su zama? Dai yanzu in an ce ma a je a yi noman ne, da me za ka samu ka sayi taki? Ba daman siyo taki. To aikin da za a yi a gona kuma fa kuɗi ne ake amfani da shi a biya.
Amma ni ka san abin da ya bani mamaki game da wannan taron addu'a da su 'yan kasuwa na Kantin Kwari suka yi? Da mafi yawanci ana zargin kowa sai ce 'yan kasuwa suke da laifi, 'yan kasuwa hannunsu ne. To wannan karan abin sai ya zo da sabon salo, su 'yan kasuwa suke taron su addu'a su ce abin mun da ce talakawa cikin gari sun ta sun yi addu'a sun ce to 'yan kasuwa sun tsawwala abin, duniya yayi sama. Amma su kansu 'yan kasuwa suke kuka cewa abin wa ya kai inta.
Ka san Kantin Kwari kasuwa ne da ake sadda atamfa, kasuwan atamfa. Na san kayayyaki, kuma na san kamar shi ne babban kasuwa ma a duk West Africa ko? To Kantin Kwari kowa dai ya kamata ya sa kaya, kuma ka san production ɗin nan yana mai ne ake amfani da shi, da su diesel ɗin nan a sa a inji, injin da yake bubbuga su atamfan nan. To su abin da zan ce gaskiya, na ji zafin abin da ya faru, tunda har kowa yanzu ya fito yanzu ana kiran gwamnati. To Allah dai ya sa gwamnatin su ga wannan abin da mutanen Kano suka yi, har in sun yi, Allah ya sa dai a samu mafita daga shi.
Amma kai dai sau na san kai kana nan Abuja. Shi ɗaya daga cikin 'yan kasuwa na Hamisu Sani ya bayyana cewa yanzu abinci ma ya gagari talaka. Kai ma kana jin irin wannan ƙorafe-ƙorafen suna cewa mutane yanzu abinci ma gagare su koko dai?
Gaskiya ina ji. Ni dai na san dai bana karɓa wani albashi dai, but na san duk albashi na da ya shiga akwai wanda na san cewa zan samu masu wani abu. Don kiran kenan kowane rana ka idan Allah ya ne me za mu samu, turancin kenan yanzu.
Ya abin yake?
Ya abin yake, dan Allah ban faci abinci ba tun da safe.
To in na ji wannan abun, yaushe ne ma ina zaune a gida sai wani kawuna ya kira ni, ya ce ko da 500 ne In tura masa dan a samu kawai a ji a sayo magi a zo a sa ruwa a ci abinci a gida.
ka tura mashi.
To da ya gaya mun haka sai jikina duk ya biya yi sanyi.
Saboda yanayin ya
Saboda yanayi yanzu, tunda har shi ne zai kira ni, shi fa yana aiki fa lokacin.
Jiya ma jiya ma na ga wani wallafa wani kansila na neman rancen 2,000, ya ce wai gari ya ci wuta kenan.
Amma yanzu kuma abubuwa Al'amuran da yanzu kam sai a hankali, tunda yanzu kai da kake cin abinci sau uku a rana ba ka samu ma ko sau ɗaya ma yanzu ka ci. To ka san cewa abubuwa yanzu ya fi ƙarfin kowa. Wanda suke ci sau uku yanzu kaga suna ci sau biyu ne. Kaga za a ci da safe sai a ci da yamma. Yanzu ma ba a cin abincin rana. Mutane da yawa sun kuma ba a ci abincin rana yanzu, sai da a ci abincin safe da abincin Sai na yamma.
sai na yamma.
Abin da kowa ya koma yi kenan yanzu. Amma kaga wasu ƙasashe yanzu sun riga sun yi tanadi ma al'umman kasashensu. In ma abinci ne, za a bi kowane gaban gida a Aje musu kafin ma su tashi daga.
aje.
So nawa muke gani a wannan a intanet in mun shiga?
Duk masu ƙaramin karhi.
Duk masu zaka ga an bibbi gidaje an aje masa bakin ƙofa, sai a ƙwanƙwasa sai su tafi. In ka buɗe kawai zaka ga abinci na gaban kofanka.
Da madara da komai.
Da madara da komai da komai a ciki, da ɗan shinkafa ɗan keji.
To mu Najeriya ba a gani ba shi yi mu yawa, shi yasa ba mu iya.
ko da keji uku Ne. Bashi ne mana yawa. To Allah ya kawo mafita da za a samu a bibiya wayannan basu suka.
To abin duk da dai ba shi muke tattauna ba, shi kan da aka ciwo kaga sai shige an sa su inda ya dace ko
To duk basussukan da aka ciwo, to me aka yi da su?
Abin tambaya kenan.
Abin tambayan kenan.
Amma wani ya ce abin kenan.
An ci ciwo bashi, me aka yi da wannan bashin? Mu ba mu san me aka yi da bashin ba, sannan za mu zo mu biya basussuka kuma.
Ya so bari mu shiga batu na uku kafin mu je ga ɓangarorinmu. A wannan karan su ma wato ƙungiyar 'yan canji baki ɗaya da Abuja da sauran rassanta sun bi umarnin uwar ƙungiya bayan da suka ce za su rufe hada-hada wato ko kasuwancinsu saboda yadda da su tsada. Sun ce su ba yanzu abin ba su, amma duka hakan ya biyo bayan wai da gwamnati ta halatta amfani da kuɗaɗen na cryptocurrency. Ka sai yanzu ana yi cikin cryptocurrency, zaka buɗe haga za su baka farashin dala, su ce ga yadda in ma kana da ita online za su saya, in kuma kana so ka saya ta online ɗin nan su ma za ka saya. To abin sai zo, ka san waya ɗin nan, social media ta zo ta buɗe wasu abubuwan kuma ta kashe wasu abubuwan.
Sosai kam.
To su ne suke kukan cewa an yi hira da shi, kaga shi shugaban 'yan canji ɗin Abdullahi Dauran, inda ya koka da wannan cryptocurrency su yi haddasa abubuwa. Kana ganin su ma yanzu 'yan canji na da ake ganin kamar suke zama mafaka ga wasu barayin gwamnati, ko ana amfani da su ma ana fitar da ƙasashen ƙetare, ko ana turo kuɗi ta hannunsa ana ɗaukar nau'ikan ta'addanci, su ma yanzu sun ce abin ya kai masu lahaula.
Ka san a komai da muke yi yanzu akwai advantages, akwai disadvantages. Kamar su yanzu Bureau de Change ɗin nan, na ji cewa sun kukulle offices ɗinsu da yake nan Zone 4. To dola, abin da ban gane ba shine dola, ka san shi baya sauka, shi kullum haurawa yake yi.
Sai dai dan haura ya dawo ya
Sai dai dan haura ya dawo, ya haura ya dawo, ya zo ya shoot. To yanzu kai da kake da 1,000, 1,000 na kuɗin Najeriya bai ma kai equivalent na 1,000 na dola ba. $1 fa shine 1,000 har da yankai a sama. Ka gan cewa significance din wannan din, like wato Value, ƙarfin naira yanzu ya zama wani abu ne da tunda har su ma suna complain haka, to ka san cewa abin ya kai ya kai kenan.
Karfin dala.
Tunda yanzu kuma abin da yake faruwa yanzu shine akwai wani da na shiga motar shi zan je gida jiya, sai ya ce mun wai ai wata antin shi tana ina ne ma, kamar ya ce mun tana UK ne. Ya ce za ta zo Nigeria.
Birtaniya kenan.
Eh, Birtaniya, wai za ta dawo gida. Sannan wai akwai wani kuɗin da za ta biya, €500 ne fa. Amma ka san su ba za su yadda ka biya da kuɗin su a can ba. Abin da yake za su duba value kuɗin ku a kasan ku, sannan sai a converting ɗin shi, sai a ce ka biya wannan kuɗin. To abin €500 a can shine ta zo ta end up biyan 800,000 da yankai. Abin da ta biya ke.
Naira 800,000.
Naira 800,000.
Akan euro 500.
Akan euro 500.
Kamar ka ce naira 500.
Eh, abin da ya faru kenan. To ya za a yi muna malam iyatawa?
Na ci gaba da wannan maganan zan
Wato ƙarhin kuɗaɗenmu dai sun riga sun kare kenan.
Sun riga Daraja duk ta zama abin da ta zama yanzu.
daraja ta durƙushe.
Tun da dola 1 yanzu shine 1,000. Kana da dola 1 fa ya fi a ce maka a baka dola ɗayan ma kawai.
$1.
$1 da za a ce a baka 1,000 yanzu. Wani zai ga ya ce baki kyautan 1,000 ya kamar ya maka wani abu ne sosai a wannan kasa, amma 1,000 yanzu me zai siya maka?
Bai kai dala 1 ba.
Bai kai dala 1 ba.
₦1,000 ba.
To yanzu da an ce an baka dala 1,000 ne kuma fa, ka san nawa kake da shi?
Wajen 150,000 kenan za.
Sosai, 100,000 ai yafi.
Ok, dala 100 ce.
Dala 100 shine Eh.
150,000. To abin ha sai dai adda. Ina ganin bari mu je ga ɓangaren shirye-shiryen mu na musamman yanzu kuma lokacin masu kallon mu da za ku gyara zama domin sauraron shirin nan na tarbiyya a yau. A sha kallo lafiya, wato etiquette kenan in ji Turawa.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da
Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin tarbiyya a yau. Shiri ne da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa, wanda ni Rashida Adamu Muhammad zan gabatar. A yau maudu'in namu zai mai da hankali ne akan soyayya da kuma aure. Aure tamkar halitta yake domin yana da rai da gangar jiki, idanu da hanci, baki da ma kafafuwa da hannaye. Sannan yana da zuciya, yana iya kasancewa cikin farin ciki ko baƙin ciki. Kamar sauran abubuwa da jini yake gudana a jikinsu. Auren nan yakan iya kwantawa rashin lafiya. Rashin lafiya yakan yi mura da ciwon kai ko zazzaɓi da dangoginsu. Wata rana ma a ce ya game da tsautsayi, ya samu karaya, har wata rana ma a ce ta mutu. Shi kuwa so da ake gina auren a bisa doronsa tamkar imani yake a cikin zuciyar mutane. Don haka saɓanin aure da yake da gaɓoɓi a zaune yake zaman dirshan a cikin zukata da ƙwaƙwalen masu shi. Yana kuma iya ƙaruwa ko raguwa. Hakan nan yana iya dacen wurin zama, shararre, gyararre, zaune a ciki, ko kuma ya samu wuri mai muni, yadda duk harkokin mutum ba zai iya zaunar da shi daidai a wurin ba. So kamar imani yake, don haka ne ma ake iya saurin gane wanda zuciyarsa take cike fal da soyayya da kuma wanda ta tsiyaye daga zuciyarsa. Wani masani Dr. Gary Chapman yana cewa soyayya aiki ce, wato ba fage ne da zaka shiga kawai ka naɗa hannuwanka ka zauna kuma ka yi tsammanin za ta ci gaba da kasancewa ba. Ƙa'idar ita ce soyayya tana ƙaruwa ne da ƙarin hidimtarwa ga wanda ake so kuma Ya ragu da ragewar hidimar. Kamuwa da so wani abu ne mai kama da tsotsayi. Sam ba abu ne da mutum yake iya tsayawa ya duba shin ya kamata ya yi ko kuma bai kamata ba. Wato dai babu wani tsayawa da mutum yake yi ya yi lissafi irin dacewarsa da wanda ko wacce zai kamu da son a mafi yawan lokaci. Shin wannan ta dace da zama uwar 'ya'yansa ko kuma ya dace ya zama abokin rayuwanta? Tana ganin girmansa, ta ji a ranta darajarsa ta kai wanda zai samu wani matsayi fiye da na iyayenta a wurinta. Babu ko shakka da yawan 'yan mata sukan kamu da so suke ganin in ba wannan saurayin ba sai rijiya. Da za ka samu wasu ka tambaye ta, kin yarda wannan gaba kaɗan zai zama wanda darajarsa ta fi na iyayenki? Kin yarda idan mahaifinki ya ce miki zo, shi kuma ya ce miki kar ki je, umarninsa za ki bi ko kuma na mahaifinki? Wataƙila a lokacin ka ji ta ce, a ɗan dakata zan ƙara tunani. Me yasa? Saboda tun farko ba da tunani ko lissafi aka fara soyayyar ba. Hakanan mafi yawan samari da suke cikin irin halin, ka yi masa tambaya za ka fahimci ashe ba da cikakken hankali ya shigo harkar ba. Da za ka ga idan ya ɗan yi shiru wani lokaci, watakila maganarsa na gaba kaji ya ce da gaske nake santa, amma dai dama ainihi ba da aure na niyyar santa ba. Wannan ya tabbatar da cewa sam babu lissafi, babu wani tunani aka shiga cikin soyayyar. A ƙarƙashin wannan gabar da har wa yau, shi kamuwa da su ba wai yin kanka ba ne, domin kai karan kanka yadda za ka yi ƙoƙari ka ce bari in kamu da son wance, to ba za ka iya ba. Za ka iya ganin wacce ta dace ka so ɗin, kai da kanka ka san ta dace saboda nagartarta, amma kai kuma zuciyarka can ta kama da son wata daban. Har ma ana iya yin hira da kai, kai kuma ka bayyana da kanka cewa wannan yarinyar tana da ɗa'a da kamun kai, amma tare da kana sane da wannan, kai kuma a lokacin wata daban can kake so wanda ka tabbatar sam ba ta da irin wannan nagartar. Wannan yana nuna kenan kamuwa kawai muke yi, ba zaɓe muke yi ba. Kuma mafi yawan lokaci ma mutane da sam ba su dace da mu ba muke kamuwa. To masu kallon mu, za mu dasa aya a cikin wannan shirin namu, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin shirin. A madadin sashen Hausa na Kaftan TV, ni Rashida Adamu Muhammad nake cewa mu haɗu a wani shirin.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga kallon wannan shirin, wato Tarbiyya a Yau, da fatan dai kun ji daɗin kallon shirye-shiryen namu. To Malam Iyatawa.
To madalla, shirin Tarbiyya a Yau ke ne zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma lokacin da za a gyara zama domin sauraron shirinmu na gaba, wato shirin Ra'ayoyi daga Titi, Box Top kenan a turance. A sha kallo lafiya.
Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Daga Titi. A yayin da muke zuwa kan titi mu ji ra'ayoyin mutane game da al'amura daban-daban da ya shafi mutane na yau da kullum. Kaman kullum ma yau muna kan titi kuma mun zo jin ra'ayin mutane akan cire tallafin man fetur. Ku biyo mu.
A sunana Usman Musa, wanda aka fi sani da Amani Silaka. A inda gwamnati tana da ra'ayinta mai da shi din, a gara ta mai da shi. Tun daga lokacin da aka cire tallafin man fetur, a yi a zahiri ne cewa mutanen Najeriya talakawa suna cikin matsala. Duba ki duba ki ga motoci nan, wasu ma duk ga su nan rashin mai ya tsadan man ta hana su tashi. A gani wasu duk sun aje motocin su, wasu sun aje abubuwan wasu, mai mashin ya koma yana hawa keke, mai mota ya koma yana hawa mashin. Kaga wannan ba ci baya ne ai, ba ci gaba ba.
Haka.
Shine abin da muke gani. Amma aka dawo da tallafin man fetur, sha Allahu rayuwa za ta dawo normal kamar yadda muke da ita da. Domin ai mafi yawancin wahalar da ake sha ta cire tallafin man fetur ɗin nan ita ce tafi yawa a yanzu.
Sunana Shazali Sale, wanda aka fi sani da Shaga. Gaskiya ina tunanin a dawo da shi, saboda mafi akasari in aka dawo da shi duk wani abu za mu dan samu sauƙin shi, kamar irin transport haka zuwa guri kaza zuwa guri kaza, duk sha maka Allah za mu samu sauƙi.
Sunana Ma'azu, wanda aka fi sani da Mai Furuta a Mabushi. A gaskiya a dawo da tallafin man fetur, saboda shi cire tallafin man fetur ba karuwa ba ne ga talaka, saboda shi tallafin man fetur yana da amfani wajen harkokin yau da gobe, ka je can ko zuwa kasuwa da sauransu, da kuma abubuwa da suke ta ƙara tsada. Cire tallafi shi ke kawo yawanci duk wasu abubuwa da suke ƙara tsada. In haka yana da kyau a ce an samu tallafin man fetur a gwamnati, saboda shi talaka yana ƙaruwa ne ga tallafi sosai, saboda cire tallafin ya ja duk wanda yake tunanin gwamnati ba ta da amfani gare shi, to cire tallafin ya jawo cewa wannan maida shi din yana da amfani ga kowa.
Sunan malamin Jamilu. Eh to, abin da ba iya cewa komai, ya danganta ne game da yanayin manyanmu su kansu ma, ya me za mu iya ce game da gudunmawansu.
Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Daga Titi. A yayin da muke zuwa kan titi mu ji ra'ayoyin mutane game da al'amura daban-daban da ya shafi mutane na yau da kullum. Kaman kullum ma yau muna kan titi kuma mun zo jin ra'ayin mutane akan cire tallafin man fetur. Ku biyo mu.
A sunana Usman Musa, wanda aka fi sani da Amani Silaka. A inda gwamnati tana da ra'ayinta mai da shi din, a gara ta mai da shi. Tun daga lokacin da aka cire tallafin man fetur, a yi a zahiri ne cewa mutanen Najeriya talakawa suna cikin matsala. Duba ki duba ki ga motoci nan, wasu ma duk ga su nan rashin mai ya tsadan man ta hana su tashi. A gani wasu duk sun aje motocin su, wasu sun aje abubuwan wasu, mai mashin ya koma yana hawa keke, mai mota ya koma yana hawa mashin. Kaga wannan ba ci baya ne ai, ba ci gaba ba.
Haka.
Shine abin da muke gani. Amma aka dawo da tallafin man fetur, sha Allahu rayuwa za ta dawo normal kamar yadda muke da ita da. Domin ai mafi yawancin wahalar da ake sha ta cire tallafin man fetur ɗin nan ita ce tafi yawa a yanzu.
Sunana Shazali Sale, wanda aka fi sani da Shaga. Gaskiya ina tunanin a dawo da shi, saboda mafi akasari in aka dawo da shi duk wani abu za mu dan samu sauƙin shi, kamar irin transport haka zuwa guri kaza zuwa guri kaza, duk sha maka Allah za mu samu sauƙi.
Sunana Ma'azu, wanda aka fi sani da Mai Furuta a Mabushi. A gaskiya a dawo da tallafin man fetur, saboda shi cire tallafin man fetur ba karuwa ba ne ga talaka, saboda shi tallafin man fetur yana da amfani wajen harkokin yau da gobe, ka je can ko zuwa kasuwa da sauransu, da kuma abubuwa da suke ta ƙara tsada. Cire tallafi shi ke kawo yawanci duk wasu abubuwa da suke ƙara tsada. In haka yana da kyau a ce an samu tallafin man fetur a gwamnati, saboda shi talaka yana ƙaruwa ne ga tallafi sosai, saboda cire tallafin ya ja duk wanda yake tunanin gwamnati ba ta da amfani gare shi, to cire tallafin ya jawo cewa wannan maida shi din yana da amfani ga kowa.
Sunan malamin Jamilu. Eh to, abin da ba iya cewa komai, ya danganta ne game da yanayin manyanmu su kansu ma, ya me za mu iya ce game da gudunmawansu. In su Suka zauna suka tattauna, suka ga yadda abin ya kasance. Kin san komai al'amari daga Allah ne, ko ba gaskiya ba? Maganan gudunmawa man fetur ni ban taba sani ba sai yanzu da kika faɗa. A hayacin transportation mu ba ma damuwa da kuɗin mai ko wani abu haka. Abubuwa sun hawa, ina wannan tunanin. To, idan ya danganta ne ko yanda su ma suke zuwa su je su tsaro su kawo mana a ce mu taya. Ko in ya hau ba za mu iya karyata su ba, saboda ya danganta game da yanayin kyau, yanda abu na da kyau haka yake yin tsada, ko ba gaskiya ba? To, maganan man fetur kuma zahiri maganan ki gaskiya ne. Bayan wani za mu ya kamata a bincike manyanmu ne, a tambaye su yaya me yasa man fetur ya hau hawa ya fi wannan, saboda talakawa ana gudun talakawa, kar a sa talakawa su yi kuka da yawa. Ka san komai cin gaban goyon baya sai da talaka, ko siyasa za a yi yanzu sai da talakawa, su suke zuwa su shiga gaba. An riga an san cewa neman siyasa niyya ce kuma sa'a ce daga Allah, ko ba gaskiya ba? So su kuma maganan da kika gaya mun na ji daɗi. Za ku ɗan yi ci gaba, a ci gaba da hanyoyi har mu ga mun samu manyan mu, mu zauna da su mu tattauna, su ma su san cewa man fetur ya kamata su saukar mana da shi, mu ma mu ji daɗi, ko ba gaskiya?
To masu kallon mu, a daidai wannan lokacin muka zo ƙarshen shirin namu, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. A madadin sashen Hausa na Kaftan TV muke cewa da ku a huta lafiya.
To jama'a, barkanmu da dawowa daga kallon wannan shirin, wato Ra'ayi Daga Kan Titi, wanda yake zuwa muku daga wannan kafa ta Kaftan TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Da fatan dai kuna jin daɗin shirye-shiryen namu. To Malam Iyatawa, barka da dawowa.
To Malam Jasa, To barka da dawowa. To kusan yau jasa mu, wato bakon ya riga ya dan ba da uzuri da mun riga mun gayyato wato kamar Datsama, mataimakin shugaban jam'iyyar Labour Party na birnin Abuja baki ɗaya, da kuma ɗan majalisa mai wakiltar Abuja a wato Buhari Area Council. Da mun gayyato su za su shigo, amma sun ba da uzurin cewa kusan ba za su iya samu su shigo ba sakamakon wani uzuri da ya ɗauke su. Amma yanzu za mu duba wasu abubuwa kusan da suka haddasa rikici ko suka haddasa taɓarɓarewa abubuwa a duniya ma baki ɗaya, irin wato rikici-rikici da ake fama da shi, wanda duka suna da alaƙa da irin yadda suka sauya yadda abubuwa ke tafiya. Idan baka mance ba, tun lokacin nan a shekarar 2020 akwai annobar corona, ka san yadda ta yi tasiri. Akwai kuma batun yaƙin Rasha da Ukraine, shi ma ya canza abubuwa. Akwai batun rikicin Isra'ila da Gaza, shi ma da suna. Za mu zo ɗaya bayan ɗaya mu ji mi za ka ce game da wannan abubuwa, shi ma ya taimaka. Kuma idan baka mance ba, tun lokacin gwamnatin shugaba Jonathan akwai wata minista wadda ake ce mai Diezani, ministan man fetur wancan lokacin, kusan wata karkar dala biliyan 20 tun wancan lokacin, $20 billion. Don akwai abubuwa da yawa da aka tauka wanda ake ganin duk an kwashe kuɗin daga asusun da ke wato ko kuma asusun na babban bankin tarayyar Najeriya, an wawa shi da ya yi rauni, wanda ba zai in dai kuɗin babu kuɗi wa'annan asusun, to baya da za a ce tattalin arzikin Najeriya ya gogayya da sauran na ƙasashen duniya. A kowane matsala. Ko in ba kamance ba, a lokacin ma zaɓen shi Goodluck Jonathan nan, akwai kuɗaɗen da aka ware wanda ake cewa kuɗaɗen tsaro ko kuɗaɗen makamai. Su ma makudan kuɗi ne aka fitar da wa'annan, sun karya tattalin arzikin Najeriya. Sannan sai lokacin mulkin shugaba Buhari akwai tsarin da aka fitar da shi na Anchor Borrowers Program na noma. Shi ma kusan wannan tsari an yi amfani da shi, an fitar da makudan kuɗaɗe, kuma ya zo ya karya tattalin arzikin ƙasa. Kuɗi da sunan noma an fitar ko ba a yi noman ba.
Sosai kam.
Sai aka zo batun naira da design lokacin daidai da ake shirye-shiryen zaɓen da na shekarar, kuma aka zo aka ce batun a zo a canza fasalin kuɗi. Kasan shi ma ta gayyara tattalin arziki. Duk wani wannan canjin kuɗi, duk wani mai ɗan ƙaramin jari kusan sai da ya kare.
Sosai.
Saboda me? Ka kai da kuɗin ka ma kana so ka
Sosai haka, an san kuɗin ka ma ba dama an san kuɗi.
Abubuwan da ke lalacewa suka lalace, mutane da yawa kuma sun hiddo kuɗin sun sai abin da ba su so, saboda ana ganin kila ko wancan canjin kuɗi irin wancan ne wanda in baka canza ma za ka yi asarar kuɗin.
Sosai kam.
Shi ma kusan ya dagula yanayin tattalin arziki na Najeriya. Sannan sai irin zaɓen da aka shi kanshi na 2023, kusan kasan an yi wasa da dala.
Da delegate delegate ɗin nan, ba mu sani ba yanzu ko dalar nan har yanzu, ko har yanzu ta dalar nan na nan ko ta ƙare. Ka san lokacin an nemi dala, to ka san yawan neman dala shi kanshi ana yawan neman abu dole ya ƙara daraja, ya ƙara kima, ya ƙara farashi. Shi ma ana ganin wannan ya haddasa wajen wato ƙara taɓarɓarewa abubuwa a Najeriya, saboda dalar da ita ake komi ko manyan da sun ƙwace sun biya delegate. Sai aka zo sai uwa uba batun cire tallafin man fetur. Amma bari mu koma da farko, Joseph. Ka san lokacin da annobar corona ta fara a ƙasashen duniya, ta fara fantsama, ya ake ganin ta yi tasiri ko ta illata tattalin arzikin duniya a wancan lokacin?
Tasiri gaskiya dai an samu damuwa dai lokacin. Ni na sani, kai ma ka sani. Ka san abu ne da ya fara a can can ƙasashen wajen. Mu dai lokacin mun dinga ji ne, bai riga ya zo mana ba. Ka san abin da ya kamata gwamnati ta yi shine ta sayan da za ta sari nata mutanen tun ma kafin abin ya aluban ya zo muku. Ka riga ka san cewa ok, to ga abin da ya kamata in yi kafin wannan abin ya zo. Mun riga mu making provisions ma abubuwa da dama da ya kamata mu put in place. To abin da shi yake shine 'yan Najeriya ma ba a san ko corona ne ainihin ya shigo kasan ba, ko dai an dinga yaudaran mu ne mu.
To ka san sun ce wai corona ma wai mura ce.
An ce mura ce.
Wanda wai ba ta kama ma dan Afirka.
Sosai kam, don sun ce symptoms din yakan zo maka kamar yadda zazzaɓi ne yakan fara, zaka fara jin jiki yana mutuwa maka.
Eh, ciwon kai.
Zaka fara jin ciwon kai, zazzaɓi zai zo ya shige ka. To lokacin ka san an samu kowa tsoro a jiki.
Kuma wani abu mamaki da aka wa'anda aka ce an kai isolation centers, wa'anda aka ce an kai gidan adana ko gidan boyewa, sai ba ka ganin mutanen, sai dai a ce ma wannan jiha an yanzu an
Sosai kam, ka san lokacin da an dinga samun damuwan nan sai Lagos. Lagos ne lokacin kullum suke counting cases ɗinsu.
An samu.
An samu wannan cases din har mutane dari da mun zo mun kai har an fara kai Dubai, ana shigan Dubai ana counting number of people da suke da wannan abu. Har a ciki ma zan samu wai ai ga wanda sun mutu da wannan abu. Kun kai mutane isolation center, me ya kamata ku yi isolation center? Ya kamata akwai su ventilators din kamar da sun ce za su yi. Ventilators din ma ba mu san ko suna aiki ba. To yanzu da an gama amfani da shi, corona ta wuce, ya aka yi da ventilators din?
Kuma yawan mutanen sai ga in ka je asibitin ba ka ganin masu.
Ba ka ganin mutanen. In ma an ce da sun ce sun kawo wani Abuja a lokacin can ta hanyar Lugben nan, kamar ta wani gefe kafin Shoprite, wai akwai wani isolation center a wurin. To Allah na tuba, duk muna wuce lokacin da ba mu taba ganin wani ko za mu ga mutane a ta wurin ko yaya ba. Sai dai ka ji an ce an kawo wayannan masu cases.
To amma me yasa ita wannan cuta har ta zo ta wuce? Ka san in baka mance ba, an hana zuwa masallaci, an hana zuwa majami'a, coci coci, duka wannan lokaci. A kasuwanni ma aka rihe da aka zanna gida, aka ce a yi ta wanke hannu kawai saboda kada to har cutar ta zo ta wuce wasu ba su yarda da ita ba.
Sosai.
Kamar har da ma gwamnan jihar Kogi a Bello, kusan lokacin nan da ya kusan har abin nan aka gama
tarbiyya don ka gan shi baya yawo da mask lokacin.
Eh, to me ya jawo haka ke ganin ga cuta kullum har ma ta sa an rihe mu jami'a, an rihe masallaci, ba a zuwa juma'a?
Wayannan cututtukan yawancin mu dai mun san da shi ne a kasan waje can.
Ba dai irin ƙasashen
ba. Ba dai ƙasashen mu a nan ba. To kai irin wannan ranan da muke fama da shi a nan, ai ko talaucin da yake gari ma ya kamata ya sa wannan cutar ma ba zai zo nan ba.
Wato ranar da ke akwai ma za ta kashe cutar.
Sosai kam. Don ni gaskiya ni dan jarida ne, amma gaskiya ni ban yarda da wannan abun ba.
Kai kanka baka yarda?
Ni din ma ban yarda da shi ba.
Bari mu duba yaƙin Rasha da Ukraine. Ka san Rasha wuri ne inda kusan ko da Ukraine din ma kusan noman alkama, kusan da alkama da ake noma mafi yawanci kaso mafi tsoka yana hitowa daga wannan yankin ne, suke contributing, suke kawo shi kasuwar duniya. Ya kake ganin yaƙin Rasha da Ukraine ya sa abubuwa sun kara da gwalgwale ma harkokin kasuwanci na duniya baki ɗaya?
Ka san akwai wasu garurukan da suke da ƙarfi kamar da kai magana a can ƙasashen inda ake noman alkama ba, wato wheat kenan ba. To kama ka san wheat ana abu ne sosai da shi.
Sarrafa ta iri.
Ana sarrafa shi zuwa abubuwa da dama. Wheat yana nan a cikin major ingredients na su akwai su wine da ake yi, ana amfani da shi.
Sai biredi.
Su biredi ma.
Su fulawa.
Fulawa ma duka. Kaga su akwai wheat flour da ake yi wanda ake yin tuwo da shi, shi ma the same thing. To kuma kaga abubuwa ne da yawancin mutane suna ci, musamman masu diabetes.
Wato it is recommended masu su ci.
Don masu cutar suga kenan.
Eh, masu cutar shuga, don level of wannan din shi, fiber shi is very high, sannan su carbohydrate nashi is very low.
Ba
So shi yasa ake recommending ma mutane masu wannan cututtukan su dinga ci. To kaga in an samu damuwa a kasa, damuwar insecurity ko kuma rashin zaman lafiya, kasan dole affecting economy kasan da kuma ku da kuke consumers ɗinsu, wanda ya zama cewa su ne major producers. To an zo ba a production, to da me za a samu har
Su masu noman su yaƙi ya kama su.
Yaki ya kama su.
Kamar dai mu nan arewa da ake noma irin Katsina, Zamfara, Sokoto, da a ce kuma akwai 'yan garkuwa da mutane, yan bindiga sun hana.
Yan bindiga an hana ku zuwa gona.
To su ma Can Rasha da ya kiran wuri da ake noma amma kuma yanzu ga yaƙi suke ta.
Sosai. Ga yaki suke ta yi yanzu. To ka gan ba zai yiwu ka ce a kaga abin da yake faruwa a kasa, sannan ka fita ka ce ai kai zaka je gona ne, zaka je ka yi noma. Kaga wannan yana cikin ɗaya da yake na ƙasar da economy kasa.
Na duniya dai.
Na duniya ma ga baki ɗaya, because kowa ne yake benefiting daga wannan abun.
In an fito da abincin an noma sosai, kasuwar duniya ma zai yi sauƙi.
Zai yi sauƙi.
To mu je shi batun yaƙin Isra'ila da Gaza. Kana ganin yadda Isra'ila ke kaddamar da rokoki, tana harba rokoki, tana ruguza gidaje, ana kashe mata da ƙananan yara.
Ƙananan yara.
Kamar ƙasar Afirka ta Kudu hatta kai Isra'ila wato a ƙasar kotun duniya baki ɗaya, kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICJ, inda ta ce a bayyana Isra'ila mai aikata kisan kiyashi. Kuma kotun duk da dai bata hito kai tsaye ta ce Isra'ila ta aikata kisan kiyashi ba, ta ce to Isra'ila ta kauce ma aikata kisan kiyashi a bungan nan a Gaza. Kana ganin yadda wannan rikici ke kasancewa, kuma kana ganin yadda kamar mayaƙan Hutu suke tare yanzu wato jiragen ruwa na Amerika da Birtaniya, wanda ake ganin kamar suke taimaka ma Isra'ila Suna kai musu hari.
musu, ake ba su makamai.
Ka ganin ma wani kasuwancin ne da wannan yaƙin ya sanadiyar ruguza. Ya ake ganin wannan yaƙi yana da gulgula al'amura a duniya baki ɗaya?
Kasu waɗansu sukan ce mutuwan wani tashiwan wani. Waɗansu suna benefiting da irin abubuwan da yake faruwa a ƙasashe, kamar su da suke kai musu mukamai da sauransu. Ka gana yaƙin nan su it's another way suna bunkasa nasu business din na sayar da su mukamai, su alshashe da sauransu.
Suna gwada makamansu.
Suna bayarwa sosai kam. To sannan kuma abin da zan sake gayawa a nan wajen, ka gani kamar a addinin Kristanci akwai abin da ake kira prophecy. Wato wannan prophecy, wato kamar an yi
An yi hasashen.
Anabci ne ko zai iya abin da anabci, ban san ko kalman kenan ba. Wato ka fada abu Eh, da bai riga ya faru ba, amma dai nan zuwa gaba abin zai faru.
Wasiya.
Wato abu ne da ake kiran shi a turanci wato prophecy, it has been prophesied da dama cewa akwai ranan da ƙasashe za su samu damuwa a junansu, yaya da kani za su samu damuwa a junansu. So abin na mun kaman cewa anabcin ne yanzu yana cika, don yanzu abin da muke ji da nesa shine yanzu har gidajenmu yanzu muna ganin shi. Da mu da muke a nan ƙasar Najeriya, ai ba mu taba ji cewa akwai damuwan kidnapping ɗin nan, masu sace Masu sace mutane ba mu taba ji ba, sai dai mu ji.
Masu sace mutane.
Da nake tasowa ma na ce da na ga kalman kidnapping sai na ce, "A'a, to me ne kuma wannan kalman kidnapping din?" Shine sai na duba dictionary, sai na ga kalmar, sai na ce, "A'a, to ya ne ake yin abun?" Ina tambayan kaina. To da mu zo ne mu fara jin wayannan abubuwan yadda suke faruwa, yanda a zo a ɗauko yayana don An kidnapping yayana 2020, ran 6 ga watan 12.
Aka yi kidnapping ɗin shi.
Aka ɗauke shi da shi da uncle ɗina, kuma aikin gona suka je, sun je aiki ne a gona, aka zo aka kwaso su a gona. To kai da kake da kuɗi, me zai kai ka gona? Sai ka je ka biya mutane ai su maka aiki a gona. To haka sun ɗauke, sun je sun zauna da su sati 2.
To amma mu kalli ita, kaga yadda ai yaƙin ke ci gaba dai wasu ƙasashe da hamma ko kwanan nan wata babbar jami'a a Burtaniya ta bayyana Isra'ila abinda take yanzu kisan kiyashi ne.
Kiyashi.
Duk wasu suna ganin sun bayyana wannan, kuma Isra'ila har yanzu ta yi ko kula, ta tsallake ma dokokin duniya. Kana ganin abin da Isra'ila ke yi daidai ne a ce ga an sa kamar a ce world order, doka ta duniya baki da wanda ƙasashe suka yadda, amma ita ta koma daga gehe tana karya wannan dokoki? Kana ganin ba karan tsaye ba ne ba ga tsarin tafiyar da harkokin duniya?
Abin da Isra'ila tana yi yanzu ba abin da ni zan goya baya ba ne, don number one kisa ne.
Kai da kai kisa, ya kamata kai ma a kashe ka. Don judgment ɗin kenan. Bai kamata a ce ka kashe mutum, sannan in ana maka magana ma sai ka yi kunnen kashi, ba ka jin abin da ba ka jin ma abin da ake ce maka kar ka yi. Abin da an ce kar ka yi shine kake yi yanzu. Kaga number one, yake-yaken da suke yi a can yana affecting world economy din gaba ɗaya, kamar yadda mu yi magana akan shi yan Russia da Ukraine din. Duk yana affecting Tattalin arziki na duniya.
tattalin arziki na duniya.
Don akwai wanda na san suna business ɗinsu a Israel din ne. Yawanci za ga sun ce, to bari mu je mu kai business ɗin mu can wajen. To kai da aka zo aka sa maka taku, aka sa maka full stop a abin da ya kamata ka yi, ai an ja ka baya ne. Abin da ya kamata ka ci gaba da shi, sai an sa ka tsaya a guri ɗaya.
ka tsaya wuri
Kai baka ci gaba ba, kai baka dawo baya ba, kai dai kana nan a
Hatta Isra'ila da kuma masu zuwa karatu, masu zuwa fasahohi Irin ICT, abubuwa na fasahar zamani.
masu zuwa karatu da sauransu.
Yanzu kaga duk ya tsaya.
Kaga duk komai ya saya. Abin da Isra'ila dai suna yi dai, gaskiya dai wannan ba abin da ya kamata mutum ya yi ba ne, sannan kuma a yarda da shi ba.
a yarda da shi
Abin dai shi ne, na san dai suna ji cewa suna da nasu makaman, suna da kasan haka ne abin yake.
Suna jin sun tanaji kayan aiki, ga fasaha iri-iri.
suna ji su ma sun riga sun tara sun aje. Sosai kuwa. So ba abin da wani zai gaya mana. In ma kun ka mana hari ne, mu ma za mu mayar da martani.
Shi yasa abin ke ta
Shi yasa abin yake ta moving haka.
To mu dawo nan gida Najeriya. Ka san kuma ana cewa duk yadda abin ya rincaɓe, mu nan Najeriya sai ka zai kutura kuna cewa is worst. Nan Najeriya abin ya hida gwalgwalewa. Za ka ji an ce eh, ana kuka farashin abubuwa suna ɗagawa, ko akwai kalubalen tsaro, ba Najeriya kawai ba. Amma dai da ƙarshe sai ka ji an ce ai mu na namu na Najeriya is worst.
Sosai.
Saboda me? Corruption. A ƙasar nan ne aka samu ita wannan Diezani ta sace $20 billion, wanda lokacin nan wato sarkin Kano na 14, Sanusi Lamido Sanusi, ya ce ya yi magana kai. Wani dalilin ma haka ne aka ganin ya rasa wannan kujera, aka sallame shi. Kana ganin inda a ce jami'an gwamnati a Najeriya suna samun irin wannan dama, a ce mutum ya wawushe wannan biliyoyin kuɗaɗe, ba dama dole za a samu kai cikin wannan yanayin ba?
Sosai kam. Kaga abin shine, duk wanda suke samun kansu a cikin wannan yanayin corruption din, mu sai dai mu ji cewa EFCC sun je, an je an ma mutum tambayoyi da sauransu. Sannan ba mu kan ji ko an karbo kuɗin an dawo da kuɗaɗen. Ka san ko da ma an so kuɗin daga wurarensu, ya kamata a hukunce su. Bai kamata a bar su su tafi haka ba, because in baka bi
Wato kamar yadda wasu ƙasashen gabashin duniya in aka kama kayan sata, wasu kisa ne kawai.
suke yi. Waɗansu kisa suke yi.
Wasu kuma za ka yi zaman gidan
Kamar su China da su South Korea kenan ba, su kisa suke yi, sa a biya kashe ka ne don abun da ka yi.
Shi kenan kawai.
Bai kamata ka yi ba, because kuɗin nan ya kamata kuɗin al'umma ne wannan. Kai ka ɗauka ka ci mutum ɗaya, ka aje ma iyalanka.
Kai wa'anda ma ba a haihuwa ba kana aje musu.
To ita da aka anso kuɗin nan a wurinta, Duk ka aje masu. To abin da yake shine, in an kwato kuɗin nan a wurarensu, ya kamata a mayar da shi asusun gwamnatin, sannan kuma su din ma a kai su gidan yari. Mutum ya je ya zauna koda na shekara ɗaya ne a wurin, sannan ka ji abin da waɗansu ma suke ji a wurin. Amma Najeriya mu yanzu, kowa an so kuɗin, sai dai ka ji cewa an so kuɗin an dawo da shi, sannan mutumin kuma baya nan ma. Za ka ma cewa mutum baya nan a kasa yanzu, mutumin ya relocate, ya koma Ya koma wata kasa, ya koma kasan waje can, duka da iyalan shi, tunda abin nan ya
Ya koma wata ƙasa. To ai muna jin haka ƙasashen wajen ana dawowa da kuɗin sata da aka tafi su. Kana ganin an dawo da su ɗin? Ka san Bahaushe na cewa wai ja ya haɗo ja ya ɗauka. Eh, wani to kana ganin an dawo da kuɗin suna aiki ko dai ba su aiki?
Ka gaskiya dai fa, inda ana aiki da kuɗaɗen da ana dawowa da su din, da Najeriya da ba ma na inda muke yanzu.
Kamar kuɗin sai ka ga yanzu ga
Don kuɗi zunzurutun kuɗi ake dawowa da shi, sai a ce mana ai lokacin administration din wani ne, lokacin gwamnatin wani ne.
mulkin Sani Abacha.
Sani Abacha ma nashi kuɗin ma musamman. Don har wa yau zaka ji cewa wai ai wani kuɗi ya fito, sai ana kiran kuɗin ma grant ne yanzu. Sai a ce grant ne ya fito yanzu.
Abacha loot.
Abacha wannan, Abacha loot. To kaga irin abun da ana hukuman su, ana me ake kiran kalma?
Hukuntawa.
Da ana hukunta su, na san da kowa ya rage yanda yake nashi satan.
Yanzu kaga Najeriya ana fama da matsalar ruwan sha.
Ana fama da matsalar ruwan sha.
Lantarki. Sai ka ji mutum ya kwashe kuɗin lantarki na ƙasa wanda za a bunƙasa lantarki.
Abinci. Sosai kam.
Har yanzu megawatt ta wuta da muke da shi 4,000 da ɗan ɗaruruwa.
To wutan ma kowa ne ke samun wutan ma yanzu.
Sai ka ji kuma an yi minista ya kwashe kuɗin wuta, ko an yi minista ya kwashe kuɗin ruwa, ko an yi minista ya kwashe kuɗin noma. Tun wancan kana gani ba ma dole dama Najeriya ta haihi mara ido ba.
Sosai ka shi yasa ma muna samun damuwa ma da wayansu ƙasashen, don wani zai kawo business din shi nan kasan, zai ce a'a, in na kawo kasuwanci na nan wajen, me ne zan samu a kai? Kasan Najeriya dai kasa ce mai albarka. Yau har yau zan gaya, yau da gobe, kullu kullu yau zan dinga gaya cewa Najeriya kasa ce mai albarka, amma dai har wa yau ba mu yi sa'an wanda za su lura da mu ba. Allah ya sa dai wanda suna nan a wurin yanzu ya zamanto cewa masu tsoron Allah ne, wanda kuma za su yi abin da ya cancanta.
A yanzu ita wannan gwamnatin ba ga da farawa ma sai aka samu wata minista ta yi kwanciyar magirbi.
Ka san abin kuma shine
Biliyan 14 ana farawa 'yan watanni ana zargin wata minista ta kwashe biliyan 10, miliyan 14,000 kenan.
Ka san kuma shi yasa so da yawa kaji mutane suna cewa wayansu matan ma suna, wato suna abusing privileges din.
Mata.
Eh.
In an ba mata dama.
In an ba mata dama.
Suna tabka ɓanna.
Eh.
To ko kai ma dai ba ka goyon baya a riƙa ba mata mulki Najeriya?
Ina goyon baya. Ka san abin ya zamanto cewa it's masu turanci sukan ce a ba kowa equal rights din shi. Wato kowa yana da nashi.
Ai raba daidai.
A yi raba daidai. To amma kaga wani lokacin kuma in ka ba ma macen, sai ta ce a to ni ce ai jaruma yanzu, so sai abin da na gaya.
Sai taka rawar gaban hantsi.
Sosai kam.
To yana ganin Joseph, lokaci yayi, za mu je ga ɓangaren mu na kanan jaridu. Masu kallon mu, yanzu kuwa a dan dakace mu je mu ɗauko muku jaridun da muke ɗauke da su a wannan safe, mu karanto, kana da bisani mu shigo da bakon mu, sannan kuma buɗe layukan wayar mu kuma ku shigo cikin filin. A yanzu kuma sai mu ce ku ɗan dakace.